Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba amfani da ranar lokacin da muke da shi wajen fa'idantuwa da lokacinmu na safe a cikin wannan wata na Ramadan domin fa'idantuwa da karatu a cikin littafin lugha kamar littafin ash-shu'ara ko kuma mu ce al-mu'allaqat. Yau in Allah da za mu ɗora akan inda muka tsaya a mu'allaka ta Labid ibn Rabi'a, wanda a karatunmu na baya mun yi, wato mun tsaya a baiti na 20 ko mun kai na 30? Eh, 28. To yau insha Allah za mu tashi baiti na 29 a cikin mu'allaqar Sali Khawlata: atlalun bi burqati thahmadi taluhu kabaqil washmi fi zahiril yadi. To yake cewa: wa atla'una hadin idza sa'adat bihi kasukkani busiyin bidijlata mus'idi wa jumjumatin مثل العلات كأنما وعى الملتقى منها إلى حرف مبردي وخد كقرطاس الشآمي ومشفر كسبت اليماني قده لم يجرد وعينان كالماويتين استكنتا بكحفي حجاجي صخرة قلت موردي طهوران عوار القذى فتراهما كمكحولتي مذعورة أم فرقدي وصادقة سمع التوجس للسرى لهجس خفي أو لصوت مندد. To a baiti na 20 da nawa da tara ya ce wa atla'u, ko kuma mu sake biyawa da waƙa: wa atla'u na hadin idza sa'adat bihi kasukkani busiyin bidijlata mus'idi wa jumjumatun mithlu al'alati ka'annama وعى الملتقى منها إلى حرف مبردي وخد كقرطاس الشآم ومشفر كسبت اليماني قده لم يجرد وعينان كالماويتين استكنتا بكحفي حجاجي صخرة قلت موردي طحوران عوار القذاء فتراهما كمكحولتي مذعورة أم فرقدي وصادقتا سمع التوجس للسرى لهجس خفي أو لصوت مندد. Yace wa atla'u, kuma tana da wani wuya dogo, ai unuqun atla nahadun, mai yawan motsi, idza sa'adat bihi, idan ta dago shi sama. To in ta dago shi sama ya zaka gan shi? Kasukani busiyin, wato kamar jela ce ta jirgin ruwa, mus'idi, wanda ya hau bidijila ta kan ƙoramar Dijila. Idan ka hango jirgin ruwa a ƙoramar Dijila, to akwai wata jela da yake da ita a baya wacce take mai ƙarfi. To haka wuyan nata yake dogo kamar wannan jelar, ƙarfinsa kuma kamar ƙarfin wannan jelar ne. Wa jumjumatun, da kuma ƙashin kai, shine ƙeya kenan, inda ƙeya take shine jumjuma. Mithlul alati, wato wannan ƙeyata ta yadda ka san masaba haka take. Ka annama masaba shine in ka je makera akwai wani mulmulallen ƙarfe da ake dukan ƙarfe da shi, shine masaba. Ai an san an taɓa zuwa makera ko? To ba a ganin wani mulmulallen ƙarfe wanda da shi ake dukan ƙarfe, to shine masaba din. In ka je ai komai a makera yana da suna: uwar makera, masaba, magagari, kaza kaza da sauransu. Yawanci zaka ga ma'aikaciyar sifa ce. Allah ya ji kan wannan Abubakar Imam, a'a, a Garba Ladan, Abubakar Ladan, mai waƙar Allah Allah ya Allah haɗa kan ma'afirka muso juna. To akwai kuma waƙar da ya ta kayan gargajiya wanda a ciki ya faɗi irin rigunan da muke da su kala-kala da wandunan da muke da su na Hausa kala-kala. Har mu yanzu wando ba a san bulakura ba, ba a san tsala ba, ba a san kaza ba, ga sunan kala-kala, riguna iri daban-daban, yar shara, wundiya, aganiya, girke, ga sunan kala-kala daban-daban, duk ya faffaɗe su da su huluna su ma.
Kala-kala. To har su kayan makera da su uwan makera su masaba duk ya faffaɗe su. Yana da kyau wannan waƙa a neme ta a ji, za a ji abubuwan mu na gargajiya da yawa a ciki. To yake cewa to wa jumjumatun, da kuma ƙashin kai inda ƙeya take, mithlul alati, yayi kama da masaba, ka annama, kai ka ce multaqa minha, almultaqa minha, wato almultaqa mahada minha na wannan ƙashin kan, wa'a ya tattaru ila harfi mibradi, izuwa gefen magagari. To kun ji magagarin ma shi magagari abin da ake wasa ƙarfe da shi a makera shine da Hausa ake ce masa magagari, abin da ake wasa ƙarfe da shi. Shi yasa zaka ga in ka tafi can zaka ji ya ce alwa'a shine alhibz wal ijtima' wal indimam, wa huwa fil baiti ala al ma'na ath-thani, shine al indimam kenan, tattaruwa. Al harf an nahiya wal jam'u al ahruf. Wani lokacin matsalar wayannan yan shuruh din kanana suna tsallake abubuwa da yawa, ba sa faɗa su, ko kuma su gaya maka shi sai ga sun ƙara ɓatan maka da shi. Shi yasa gwanda mutum ya zauna a gaban malamai waɗanda suka san kalmomin a ƙamus ko kuma a wani karatun daban, to kuma suka san waƙar, suka san adabin, sai su iya gane me ake nufi. Kaga abin da yake nufi a nan cewa tana da wani ƙashin ƙeya wanda yake mai ƙarfi, sai ka ce masaba, kuma kai ka ce an ɗauki ƙashin ƙeyar ko ƙashin kan an haɗe shi da junansa, wanda ya yi kama da kaifinsa, ya yi kama da kaifin magagari wanda ake washi da shi. Tunda kaga ita shi ƙashin kai ɗin ainan ne, wato kamar innan ne inda shimfiɗar kai ɗin take. To haka yake. Wa khaddun ka qirtasi sha'ami, ya ce wa khaddin tana da wani kundukuki. Kundukuki shine inda hawaye yake sauka, farkon inda hawaye yake sauka in ya fito daga ido a fuskar mutum. Tayanin muni ƙasan kundukuki yake, ƙasan kundukuki yake, shine tayanin muni. Sai kuma me aka sani a fuska bayan nan? Kumatu. Shi kuma kumatu nan ne inda mutum yake hurawa a bakinsa. Sai kuma me aka sani? Kunci. Shi kuma shine inda ake mari. In an mari mutum a kuncinsa ake marinsa. Sai kumatu shine inda mutum yake hurawa a bakinsa. In ka hura, to ai kuncin ne yake haɗewa da kumatu. Bayan nan ma akwai wani abin inda kuma ƙarshen hannun yake tsayawa. In an yi mari da hannu gaba ɗaya, to yana tsayawa ne a gefen daɓiri. Jam'insa ana daɓiri, jam'insa ana ce masa dumbaru. Ba gane ba ko? Wai an ce a ladabin faɗan gaɓoɓi ba a nuna su, sai dai a faɗa abin da za a gane, saboda wanda yake ji baya gani ya gane. Ku lura sosai, kundukuki shine waskane yake fitowa a kansa. An san waskane ko? Irin wani kurzuni kurzuni da kaushi da yake fitowa da sanyi, to akan kundukuki yake fitowa. Kuma sannan a wato ainihin hawaye a nan yake fara sauka. A nan hawaye yake fara sauka, to shine khad. Amma duk da haka akan ce alkhaddu ana nufin gaba ɗaya kundukukin. Shi yasa zaka ga a sifar manzo Allah suma ana cewa sahibul khaddil al-asil, wanda ma'abocin gangararren kundukuki. Kaga akwai wanda kundukukin nasa ba a gangare yake ba, ya tashi cikus ne, sai ya ba wa fuskar wani irin shati na daban. An gane ko? Shine to a riƙe kumatu kuma shine inda zaka hura a bakinka. Shi za ga ai da can irin kakanni suna sa wa yarinya suna, in ya zama tana da wannan kumatun da yawa sai a ce mata ke kumatu, sai ka ji ma wata ma sunanta kumatu. Sannan shi ma daɓiri ɗin sai kaga in mace tana da shi, shine misali inda gashin baki yake fitowa a jikin mutum. Kaga ai yana fitowa a saman leɓe ne ko? To kuma yana gangarowa har zuwa daɓiri. In ya gangaro daga daɓiri sai ya tafi haɓa. A'a, shafa shine leɓe.
Ashifa shine bi ƙasar shin, shine leɓe guda ɗaya kenan. Ashafataini labba biyu, an gane ko? Al-ashfar kuma gefen labba inda daɓirin yake kenan. In kana so ka gane, ka je ka samu cikakken bahaushe, a wannan mahauci, ko ka samu basakkwacen mahauci wanda yake yana nan akan asalin hausarsa ba ta gurɓace ba. Ka ce da Allah ina son ka ban aban daɓiri wanda ke sai da na langabu. Eh, to ka je ka ce masa ina son aban daɓiri, inda ya yanko maka to nan ne daɓirin. Ai yana da daɗi a jikin naman kai kuma ana cinsa sosai. Ku ta cin naman kai kawai haka kuke ko ba kwa bambance shi? To wa khaddun da kunci, to mu ce kunci din ko kundukuki, ka qirtasi sha'ami, wato kamar takarda ce ta mutumin Sham. Shi mutumin da yake mutumin Sham mutum ne wanda yake ya saba da rubutu, saboda su addini ya je musu tun kafin ya je wa mutanen Hijaz, saboda an turo annabawa da yawa daga nan, tunda kaga a nan Filistin take. Shi yasa zaka ga abin da suke cewa kenan, saboda ita kuma takardar holama, idan kaga yadda holama take, ai zaka ganta tas-tas take wacce ake rubutu da ita. An san holama ko? Eh, to kamar holama ce ta wacce ake rubuta bara a cikinta, ko in za a rubuta ƙur'ani. Yawa, to kamar holama ce ta mutumin Sham. Wa mishfarun, da kuma wani daɓiri, ka siftil yamani, ko ka ce leɓe, to don kar ka ce daɓiri a kasa ganewa. Ka siftil yamani, wato kamar takalmin bayamale. Eh, takalmi ba, ka siftil yamani, kamar takalmin bayamale. Ƙidduhu, fatar takalmin, lam yujarradi, ba ma a cire mata gashin jiki ba. To suna yin wani takalmi na ƙasaita na Yamalawa, mutanen Yaman. To sai ka gan shi, kaga ai laushi zaka ga yana da shi ko, to haka daɓirinta yake ita wannan taguwar. To an fahimta ko? Wa'ainani, da kuma idanuwa, kalmawiyataini, kamar madubi, saboda yadda suke tartar ɗin nan. Almawiyataini jam'i na mawiya, almawiya kuma shine almir'at. Istakannata, wanda suka samu wuri suka fake, ko waja'alakum min buyutikum aknana, ko wurin da za ku fake kaman mafaka kenan, gida. To istakannata, wayannan idanuwan sun fake bi kahafai hijajai sakharatin, a kogon wata gira wacce kamar ta dutse ce, ta dutse ce, kalti mauridi, wanda yake a zurfin magangara. An gane? Bi kahafai, a wasu koguna guda biyu, sun fake a koguna guda biyu. Yau tasniyatu kahaf. Su kuma kogunan na me? Na hijajai sakharatin, wa'yansu gira guda biyu ko kogon idanu guda biyu na dutse. Hijaj kenan ba a madadin alhijaj shine ƙashin nan da yake saman ido. An gane? Amma shi kuma wai kamar na dutse ne. Kalti mauridi, wanda yake a zurfin magangara. To haka idanuwanta suke ita wannan taguwar. Tahura na uwar alƙaza, wato masu tunkuɗo dattin kwantsa ne. Fatarahuma, sai ka ga idanun ita wannan taguwar kamar hulatai, kamar idanu guda biyu ne waɗanda suke kama da an sa musu kwalli na maz'uratin, ai na barewa wacce take firgitacciya, ummi farqadi, wacce take da ɗa ɗaya, ɗan ɗanta kamar tauraro haka yake, shi kaɗai ne ɗanta, an firgita ta, ga ɗanta kaga ba ta tafiya ta bar ɗanta ko zaki zai zo. To ya kake gani in an firgita ta yadda take da idanta? Ita kuma lokacin da barewa ta zara wannan idan nata, a lokacin kyan idan yake fitowa.
Me sunan barewa ita kaɗai?
Eh?
Me sunan barewa ita kaɗai?
Eh, zabi. To ai an shafe ta ne sai aka ai zabiyun maz'ura.
An shafe mausuf ɗin ne sai aka bar sifar. Ko? Wa zalika dinu alqayyima ay almillatu alqayyima. Ummu Farqadi ɗin alkunya ce ta barewa. To wannan tahura ne ɗin da taruha ne duk ɗaya ne. Wato idan ne yake koro uwarar kaza da tun kwantsa. Fatarahu ma sai kaga idan nata ka makhulatai maz'uratin, ay ka ainaini makhulataini li dhabiyatin maz'uratin. Wace ce dhabiyatin maz'uratin nan? Ita ce Ummi Farqadi. Shi yasa ya zo majrur ne litab'iya. Shi kuma asalin sababin jarrar sifar saboda idafa makhulatai maz'uratin. Shi kuma makhulatai din abin da yasa aka yi masa jarra bi hasfil nun saboda idafa da aka yi zuwa kafin tashbih. Wa sadiqata, to shikenan an nuna min lokaci yayi, bari mu bashi haka sai Allah ya kai mu kuma sai mu tashi a wasadiqata sam'i tawajjus lis-sura li hadisin khafiyyin aw li sautin munaddadi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.